Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda ya nuna mana wannan rana mai albarka, inda muka haɗu a wannan makaranta mai albarka, ba don komi ba sai don taya mamanmu murna, wadda Allah Maɗaukakin Sarki ya arzuta ta da sauke Alƙur'ani mai girma duk da tsawon adadin shekarunta. Wannan ko shakka babu ba ƙaramin abin jin daɗi ba ne, ba ƙaramin abin a yi ma Allah godiya ba ne, kuma ba ƙaramin ni'ima ba ce. Kuma ni ko yanzu na gira kai alaramma, ka san in kun tashi sai ku ce mana mallamin mata. To in ba tsoro ba, a kawo namiji mai shekarunta da ya sauke Qur'ani. Kai mata, Allah shi muku albarka. Shi yasa makarantar mata ba ta mutuwa, kullum ciki kaka ganinta. Sannan mallamin mata ba shi yunwa, ko kun ga alamata? Mallamin mata ba shi ragga, ko kun ga alamar su? Mallamin mata ba shi kwaɗai, ko kun ga alamar shi? Mallamin mata bai gama karatu a sace mashi talkami. Hajiya, Allah ya ƙara ma rayuwa albarka. Ni wallahi ko nan ɗaya ni tsaya yau, wani irin daɗi na ji kamar in taka kan ɗan jariri. Ai ba takawa zan yi ba. Allah ya sa mu dace. Wallahi malam, wannan ba ƙaramin abin jin daɗi ba ne. Wannan babban ni'ima ce, ni'ima ce wadda na tabbatar da a tarihin mamanmu da aka bayar, to ba ta da wani abin da za ta kwatanta kamar irin wannan ni'ima wadda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mata. Wani abin da ya ƙara burge ni, sai ya zama kamar abin da Allah ya ce jaza'an wifaqa. Lokacin da ake ta gabatar da tarihin mamanmu, wallahi malam, ba abin da ya faɗo man gare sai kissar da alaramma ya karanta yanzu. Da haka shi yasa alaramma na karantawa na mai yan galgaliyan nan ne ce ka annaka hushta juwa kalbi, ma'ana kamar ya shiga cikin zuciyata. Domin wannan yana nuna mana cewa duk yadda aka daɗe a duniya, aka yi shekaru a duniya, wannan
bai hana mutum ya nemi ilimi. Kuma duk yadda mutum yake ganin ya tara ilimi, to wannan bai hana ya ci gaba da neman ilimi. Domin shi ilimi wato wata irin teku ce wadda ba ta da gaba. Inda ka kwana nan, wani ya daɗe da tashi daga wurin. Inda za ka ƙara gaba ka yada zango, wani ya ɗaga ya bar wurin. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki Alƙur'ani mai girma yake cewa wa yas'alunaka anir ruh.
ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا.
Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wa yas'alunaka anir ruh, suna tambaye ka game da rai, wannan dai da a cikin gangar jikin kowa. Allah ya ce kul, ka gaya musu ya Rasulallah, ar-ruhu min amri rabbi, al'amarin rai sha'ani ne wanda ya shahi Ubangiji na. Yanzu inda za ku gane iliminmu takaitaccen ilimi ne, jama'a, dukkan munan kowa yana da rai, ko ba mu da shi? Don Allah wadda ta san inda ranta yake ta gaya mani. Ƙila don suna mata, bari in yi wajen maza. Don Allah wanda ya san inda ran shi yake gaya mani. Kaga ga abu cikin jikinka, ka yi imani, ka san kana da shi, amma saboda a gwada ma gajiya wa ka ta fuskar ilimi, kuma sai an ka hana maka sanin inda yake. Allah ya ce wa ma utitum min ilmi illa qalila, ba a ba ku komai ba na ilimi sai abu ɗan kaɗan a cikin cokali. Da haka ilimi ga baki ɗaya yana komawa ne zuwa ga Allah Madaukakin Sarki. Dangane da wannan munasaba, na ga ya dace, ko da ba za mu kai ƙarshen ƙissa ɗin ba, in ƙissanta mana ƙissar Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Na farko, Annabi Musa ɗaya ne daga cikin annabawa da manzannin Allah waɗanda ake ce ma ulul azmi. Suratul Ahqaf ta dunkule su kamar yadda Allah Ta'ala ya ce:
فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل ولا تستعجل لهم.
Allah Ta'ala ya ce da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fasbir, Ka yi haƙuri kama sabara ulul azmi minar rusuli, kamar yadda ulul azmi, ma'abuta ƙarfin zuciya daga cikin manzanni, suka yi haƙuri. Kaga nan annabi ai ɗaya ne daga cikinsu, ba ma ɗaya daga cikinsu ba, shine mafificinsu. Allah ta'ala ya ce to ka yi haƙuri kamar yadda ulul azmi suka yi haƙuri. Ƙila yanzu wani zai tambaye ni, su wane ne ulul azmi? Ulul azmi manzanni ne guda biyar. Allah ya ambata su a Suratu Ashura, kuma ya ambata su a Suratul Ahzab. A Suratu Shura sai Allah ta'ala ya ce:
شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك.
Na'am.
وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه.
Allah madaukakin sarki ya ce shara'a lakum min addini, an shar'anta muku daga cikin al'amuran addini, ma wasa bihi Nuhan, abin da an ka yi wasiya da shi ga Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Kun ga an ambaci Annabi Nuhu. Sai Allah ya ce wallazi auhayna ilaika, da kuma abin da muka yi wahayinsa zuwa gare ka, ka ana nufin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kun ga biyu kenan. Sai Allah ya ce wa ma wasaina bihi Ibrahima, da abin da muka yi wasiya da shi ga Annabi Ibrahim, uku kenan. Wa Musa, da Annabi Musa, huɗu kenan. Wa Isa, da Annabi Isa, nawa kenan? Biyar. Mu je Suratul Ahzabi mu gani za mu samu biyar.
وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى ابن مريم.
Na'am, Allah madaukakin sarki ya ce ka ambata musu ya Rasulallah lokacin da muka riƙe alƙawari daga wurin annabawa. Sai Allah ya ce wa minka, ko muka riƙe irin wannan alƙawari daga gare ka, ana nufin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce wa min Nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa bin Maryam. Kun ga sun cika nawa? Sun cika biyar. To wa'annan manzanni su ake ce ma ulul azmi. Kun ga duk inda muka ji sai mun ji an ambata Annabi Musa. To Annabi Musa a cikin ulul azmi shi ma yana da wata daraja ta daban, alaramma. Darajar Annabi Musa ta daban daga cikin ulul azmi shine shi yana magana da Allah. Shi yasa ake ce masa kalimullahi, ma'ana mai yin magana da Allah. Shi yasa Malam Bahaushe in aka ce Musa sai ce kallamu. To ba kallamu yake ba, kalimu yake. Da haka in kina da miji Musa, yau kin samu sabon karatu. Ana komawa gida sai ki ce assalamu alaikum ya kalim. Nan ma kin ga ya more da zuwan ki waliman mama. Allah ya saka da alkhairi. To sai Annabi Musa alaihi salatu wassalam, kun ga kalimullahi ne. Ban sani ba alaramma, mu tafi kissa kai tsaye ko mu ɗan ɗauko ayoyi da suka tabbatar da Allah yana magana da Annabi Musa? Yana da kyau ko? To Allah ya ce tilkar rusulu.
تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض. منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات.
Allah madaukakin sarki ya ce tilkar rusul, wa'yancan manzanni, faddalna ba'dahum ala ba'din, mun fifita sashen su akan sashi. Sai Allah ya fara bayani minhum, daga cikin annabawan Allah ya ce man kallama Allah, akwai wanda Allah ya yi magana da shi. Wane ne Allah ya yi magana da shi? Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Mutum ya samu Allah yana magana da shi ba tare da an aiko mai mala'ika ba, wannan zaɓi ne na Allah. Shi yasa Allah ya tabbatar ma Annabi Musa da wannan zaɓin, ya ce ya Musa.
قال يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالتي وبكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين.
Allah ta'ala ya ce ya kai Musa, haƙiƙa na zaɓe ka akan sauran mutane Wane zaɓi Allah ya ma Annabi Musa? Na farko, ya aiko shi a matsayin manzo. Na biyu, Allah maɗaukakin sarki yana magana da shi, maganar da bai yi da sauran annabawa ba. Allah ta'ala ya ce, da haka ka riƙi ababen da na baka na ayoyin Attaura da ƙarfi, sannan ka zama cikin masu godiya. Domin mutum ya samu kanshi a wannan matsayi babban ni'ima ce. Haka a Suratul Nisa'i Allah ya ce, wa kallama Allahu.
وكلم الله موسى تكليما.
Allah madaukakin sarki ya ce, wa kallama Allahu Musa taklima. Allah ya yi magana da Annabi Musa alaihi salatu wassalam matuƙar magana. Suratul A'raf sai Allah ya ce, falamma ja'a Musa limiqatina.
فلما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه. وكلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك. قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني. فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا.
Da ya farfado fa?
فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين.
Allah madaukakin sarki yake ba mu labarin Annabi Musa alaihi salatu wassalam lokacin da ya zo inda Allah ya yi alkawari da shi ya zo wurin, Allah zai yi magana da shi. Allah ya ce lokacin da Annabi Musa ya zo a wurin miƙatin mu, Allah ya yi magana da shi. Saboda tsabar jin daɗin magana Allah, sai Annabi Musa ya shauƙi ina ma a ce ya ga Allah. Sai ya ce, rabbi, ya Ubangiji, arini anzur ilai, ya Allah, nuna mani zatin ka in ganka. Allah ya ce, lan tarani, Musa, a nan duniya dai ba za ka iya gani na ba. Amma sai Allah ya gwada ma Annabi Musa a dalili da misali wanda zai sa ya tabbatar da ba a ganin Allah a duniya. Akwai wani irin jibgegen dutse, mu dai nan sai mu ce kamar dutsen kwatarkwashi. Da hasken Allah ya bayyana a saman dutsen, gwargwadon a raba akaifan ƙaramin yatsa kashi 10, to kashi ɗaya shine gwargwadon hasken Allah da ya bayyana akan wannan dutsen. Hasken na bayyana akan dutsen, sai dutsen gaba ɗaya ya niƙe ya zama gari. Annabi Musa yana ganin haka sai ya faɗi ya suma. Bayan ya suma, da ya farfado ya ce, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, na tuba, kuma lalle ni ne farko wanda ya yi imani a cikin al'ummata cewa ba ka ganuwa a duniya. Kun ga wannan ya nuna dai Annabi Musa Allah yana magana da shi.
وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهله امكثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى. فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع نعليك إنك بالوادي المقدس طوى وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى. إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى. فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى. وما تلك بيمينك يا موسى؟ قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى. قال ألقها يا موسى.
Me ya faru?
فألقاها فإذا هي حية تسعى. قال خذها ولا تخف.
Me zai faru?
سنعيدها سيرتها الأولى. واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء.
Menene
آية أخرى.
Na'am.
لنريك من آياتنا الكبرى. اذهب إلى فرعون إنه طغى. قال رب اشرح لي صدري.
Na'am.
ويسر لي أمري. واحلل عقدة من لساني.
Na'am.
يفقهوا قولي. واجعل لي وزيرا من أهلي.
Wane ne?
هارون أخي.
Mi za a yi?
اشدد به أزري.
Sannan kuma?
وأشركه في أمري.
Saboda mi?
كي نسبحك كثيرا.
Sannan kuma?
ونذكرك كثيرا.
Ya Allah shike.
إنك كنت بنا بصيرا.
Sai Allah ya ce,
قال قد أوتيت سؤلك يا موسى.
Allahu akbar. Alaramma, duk da kake abokina, da Allah ya sa akwai hili gidan nan, da na ce ka tai gida na ka zago cikin ɗiyanka a ƙara ma. Jama'a, wanga karatu, akwai wani bidiyo da na yi sharing jiya a status ɗina, na kuma ɗora shi a reels na Facebook ɗina. Shi ma alaramma da na ɗora shi na tura mai, sai ce ina an kai wanga karatu. Ya manta inda an kai karatun. Wata mamanmu ce muka kai ma ziyara, sai alaramma ya karanta ayoyin ƙarshen Suratul Kahfi ne ko Suratul Maryam. To da alaramma ya karanta ayoyin, sai ita mama tamu ta ce wallahi ta ji dai kamar a cire bakin alaramma a mayan mata a ce ita ce ka karatun in. Dama Bahaushe ya ce wanda ya san darajar goro shi ka tanadar mashi huhu. Yanzu nan ne Allah kaɗai ya san daɗin da mamanmu ka ji a ce sanadiyyar ta aka wanga karatu. Mama, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana. Wannan dogayen ayoyi da alaramma ya karanta, kissa ce ta Annabi Musa alaihi salatu wassalam, lokacin da ya dawo daga Madayana bayan ya yi gudun hijira na shekara 10. To ya dawo a cikin dare, ga duhun dare, ga ruwa an yi, suna jin sanyi, kuma hanya ta ɓace. Sai Annabi Musa ya tsinkayi wuta daga nesa, sai ya ce ma matar shi, na tsinkayi wuta, bari in je wuri in gani, ko dai in samo labari game da hanya, ko in ɗan samo mana wani ɗan bakin wuta mu ɗan kunna mu ɗan ji gumi-gumi. Annabi Musa alaihi salatu wassalam yana zuwa cikin daji inda ba ya sa ran akwai wanda ya san shi wurin, kawai sai ya ji an kira suna nai, ya Musa. Kai jama'a, malam, in daɗi na kashi sai ya kashe mutum. Allah wane ya ce mashi haka, ya Musa, ba ta harshen mala'ika ba, ba ta harshen wata halittar shi ba, Allah da kanshi ya yi magana, Annabi Musa ya ji ta. Shi yasa ɗaya daga cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Ubay bin Ka'ab, ya ce Allah, Annabi ya ce Allah ya ce ka karanta min Qur'ani. Ubay ya kalli Annabi, ya ji daɗi, ya ɗan zubar da wasu ‘yan hawaye na jin daɗi, ya ce ma Annabi, shin ni yanzu Ubayyu Allah ya ambaci sunana? Ya ce Allah ya ambaci sunanka. Yanzu don Allah akwai abin da yawan ga ni'ima? Yanzu ko da Allah ya ji ƙanshin Abubakar Mahmud Gumi da rahama, alaramma, cikin karatu ne a ce ya ambaci sunana ko ya ambaci sunanka, da Allah ba sai ka ɗan kira wurin ba, kana status da shi, kana kuri, kana ɗan ƙara bubbuɗawa, tahaddusan bi ni'matillah, malam ya ambaci sunanka. To Annabi Musa Allah ya ambaci sunan shi. An ka ce mashi inni ana Allah, lalle ni mai magana da kai ni ne ubangijinka. Cire talkaminka ya kai Annabi Musa, kana wajen wani wadi na Duwa wanda yake mai tsarki. Mahallin shahid, kun ga nan ma Allah ya yi magana da Annabi Musa. Na ba alaramma ya yi ta rera Ƙur'anin ne saboda daɗin ayoyin. Kai tsaye bari mu shiga kissar da muke so mu kawo wadda take da alaƙa da haɗuwanmu. Wata rana Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya tashi a cikin Banu Isra'ila yana wa'azi, yana isar da saƙon Allah maɗaukakin sarki. Sai aka tambayi Annabi Musa, ya Musa, duk duniya wa ya fi kowa ilimi? A wannan lokaci daga Annabi Musa ne sai Annabi Haruna. Annabi Haruna ma Annabi Musa ya roƙi Allah a sanya shi matsayin manzo da zai taimaka mashi wajen isar da saƙo. Daga koda a cikin su biyun, kun ga Annabi Musa shi babba. Daga Annabi Musa madadin ya ce ba wanda ya fi kowa ilimi sai Allah, Sai Annabi Musa ya faɗi wata magana don ta zama ma al'ummar duniya darasi. Annabi Musa sai ya ce, "Ni na fi kowa ilimi." To sai Allah Ta'ala ya ce, "To ai magana iliminka da nawa ma ba a kwatantawa, amma a cikin halittu mutane 'yan uwanka akwai wanda yana da ilimin da baka da shi." Da haka da Annabi Musa cewa ya yi Allah ya fi kowa ilimi, kamar yadda muka samu wannan tarbiyya daga sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in Annabi ya tambaye su ko kun san kaza, sai su ce Allahu wa rasuluhu a'lam, saboda Annabi yana duniya a lokacin. Yanzu kuma Annabi baya duniya, in an yi tambaya baka sani ba, sai ka ce Allahu a'lam, Allah shine masani. Ina fatan fahimta. To Annabi Musa tunda bai faɗi wannan magana ba, Allah ya ce masa akwai wani bawa na yana can wani wuri inda tekuna guda biyu suka haɗu, ba za a samu ilimi ba daga zaune. Kun ji tarihin mama da anka ambata, ta fara karatu tun Tsafe, ta zo ta yi karatu Rijiyar Gabas, ta zo ta yi karatu makarantar Malam Kano ma, ga shi nan tana yi, ga wata makaranta can tana yi, ga Markazin Nisa'i ta yi karatu. Nan za ku gano duk wanda ka tunani ya samu ilimi kwance a banza, yana ɓata maka shi lokaci ne. Wallahi ilimi, duk wanda ya samu ilimi ku tambaye shi, yana da wahala bai taɓa yin kuka ba. In bai taɓa kuka ba, yana da wahala bai samu wata damuwa ba, yana da wahala bai kwana zaune ba, yana da wahala bai kwana cikin baƙin ciki ba, yana da wahala bai ji zafin wani abu da aka yi mai a makaranta ba. Ƙila ya sha kashin ruwa, ƙila sanyi ya sha sanyi, ya sha zafi, ba abin da ba a sha ba. Da haka Annabi Musa aka ce to akwai wani bawa wanda ya fi ka ilimi, amma sai ka yi tafiya zuwa ga wani wuri mai nisa inda tekuna guda biyu suka haɗu, a nan za ka gan shi. Da haka Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya yi shirin zuwa neman ilimi. Na farko ya yi tanadi na abinci. Da haka iyaye waɗanda suke tura 'ya'ya a makarantu ƙauyuka ko birane ba tare da guzurin abinci ba, ba tare da kuɗin da za su sai sabulun wanka da na wanki ba, ba tare da kuɗin da za su sai magani in ba su lafiya ba, wannan ba ƙaramin kuskure ba ne a tura ɗalibi da cikakken guzuri. Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya yi guzurin kifi. Ina ganin in dai ba ɗan dole sai kun raba abin nan ba, ku yi hankuri, yanzu wurin zai birkice. Allah ya samu dace. Wato Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya yi cikakken tanadi na kifi. Kun san kifi ba kamar sauran dabbobi ba ne da sai lokacin da za a ci a yanka, in sun mutu a sarrafa naman. Shi kifi bushewa ma yake yi, ka ɗauki abinka ka yi guzuri, inda kake da buƙata sai ka sulala ka sarrafa abinka ya gwargwadon yadda kake da buƙata. To da Annabi Musa ya ɗauki wannan guzurin, sai Allah ya ce mashi, to wannan kifin da ka ɗauka a matsayin guzuri gashi matacce, duk inda kifin ya rayu to ka matsa da bincike a wurin, za ka ga wannan bawa nawa da ya fi ka ilimi, kuma a sannu za ka yi karatu daga gare shi. To lokacin da Annabi Musa alaihi salatu wassalam zai yi tafiya, yana da wani yaro mai masa hidima. Ka san shi ne abin da an ka samu a cikin magabata, Alaramma. Duk inda malamin addini yake, to ba za ka rasa masu yi masa hidima kusa da shi ba. Domin ko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam haka yake da masu yi masa hidima tattare da shi. To shikenan, Annabi Musa zai yi tafiya, sai yake ce ma wannan yaron nasa mai masa hidima, Allah ya ce,
وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا.
Na'am, Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ce masaurayinsa wanda yake masa hidima, la abrahu, ba zan gushe ina wannan tafiya ba, hatta abluga majma al-bahrain, har sai na kai inda tekuna guda biyu suka haɗu, au amdiya huquba, ko in ɗauki lokaci mai tsawo ina wannan tafiya. Forward ever, backward never.
Ya kama hanya kenan har sai ya haɗu da wannan bayani da Allah ta'ala ya mashi. Me ya faru?
فلما بلغا مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا.
Allah ta'ala ya ce falamma balaga majma'a bainihima, balaga majma'a bainihima, yayin da Annabi Musa da wannan yaron nasa suka isa wurin da waɗannan tekuna guda biyu suka haɗu, sai an ka ɗan tsaya, an ka yada zango ana hutawa. Annabi Musa yana bacci, shi kuma yaro yana farke, ya duba nan, ya duba nan, domin kada wani abu mai cutarwa ya zo ya cutar da su. Ana cikin wannan lokaci kawai yaron sai ya ga jikar da kifi yake ciki tana motsawa. Alamar mi? Alamar kifin ya rayu. Yana nan dai yana kallon ikon Allah, sai ya ga kifin ya yo tsul daga cikin jikar, ya fada cikin ruwa, ya kama hanya yadda kun san irin number 2 ɗin gada ake yi na gefen titi, ya yi ta tafiye shi. To ga kifi ya rayu kuma da mana an ka ce za su gan shi. Yaro sai ya bar abin a zuciyarsa cewa to idan Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya farka, zai sanar da shi abin da ya faru, da haka ba sai an ce ko ina ba. Amma kafin Annabi Musa ya farka, yaron ya manci. Annabi Musa yana farkawa sai an ka ci gaba da tafiya. Sai Allah ya ce:
فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا.
Shikenan Allah ya ce falamma jawaza, lokacin da su biyu suka ƙetare wannan wuraren inda tekuna biyu suka haɗu, ƙala, sai Annabi Musa ya ce ma yaron shi, atina gada ana, kawo muna karin kumallonmu domin mu karya, laqad laqina min safarina hadha nasaba, haƙiƙa mun haɗu da wahala a cikin wannan tafiya tamu. Kun ji abin da Annabi Musa ya ce sun haɗu da shi. Me sun ka haɗu da shi? Wahala. Da haka duk wanda ya ce zai samu ilimi ba tare da ya wahala ba, yana ɓata maka shi lokaci. Allah ta'ala ya samu dace. To sai ya ce mi?
قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره.
Na'am.
واتخذ سبيله في البحر عجبا.
To sai saurayi ya ce ma Annabi Musa alaihi salatu wassalam, shin baka gani ba? Ai lokacin da muka tare a wuri wannan falalan dutse inda muka zauna muka huta, to wannan lokacin kifin ya fito ya fada cikin ruwa, sai nan manci. Ya ce to fa inni nasitul hut, na mance kifin, kuma da ka farka in faɗa maka na mance ban gaya ma ba. Wa ma ansanihu illa shaytan an azkura, ba wanda ya mantar da ni in tuna sai shaitan, shi ya hana in tuna. Da haka ga wani darasi gare ku ƴan uwa mata, duk sadda Allah ya ƙaddari wani abu da kin ƙudurta sai kin mance, kakki ce Allah ya mantar da ni. Mantuwa ba abu bace mai kyau. Duk abin da baya da kyau ba a jingina shi ga Allah. Ko dai cikin ladabi ke ki ce na mance, ko ki ce an mantar da ni, ko ki ce shaidan ya mantar da ni. Cikin waɗanga lafuzza uku da su aka amfani: na mance, an mantar da ni, shaidan ya mantar da ni. Amma da yawa saboda ustazuwa ce, a'a wallahi ke dai bari Allah ya mantar da ni. Allah baya mantar da mutum abin alheri, shaidan dai. An gane wannan ko? Ya ce to shaidan ya mantar da ni ban tuna ba. Wattakhadha sabilahu, sai ga kifin ya kama hanyar shi, fil bahari, a cikin wannan tekun, ajaba, zabban mamaki. Domin kifin da ya mutu gashi ya rayu kuma ya kama hanya ya yi ta tafiya cikin ruwa. Ai kun ga abin zai bada mamaki. Me Annabi Musa ya ce?
قال ذلك ما كنا نبغ. فارتدا على آثارهما قصصا.
Qala, sai Annabi Musa ya ce zalika ma kunna nabghi, dama wannan shine abin da muke nema. Tunda Allah ya ce ma Annabi Musa duk inda kifin ya rayu to wannan bawan Allah yana wurin. Kaga abin nema ya samu. Matar direba, eh jama'a kun shiru. Abin nema ya samu, matar direba.
Ta haihi mota. A ramma, to ba shi kenan ba. Ka ji almajirai na mata su sun yi da magana. Allah ya sa mu dace. Har da almajirai na na Makka na gani wurin. Ƙwarai ko da gaske, Allah ya sa mu dace. To shikenan, Annabi Musa ce zalika ma kunna nabghi, wannan shine abin da muke nema. Fartadda ala atharihima qasasa, sai suka dawo suka bi sawunsu sawu bayan sawu, suka dinga bibiyar su. To me ya faru?
فوجدا عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما.
Allah ya ce fa wajada abdan min ibadina, sai suka samu wani bawa daga cikin bayinmu, atainahu rahmatan min indina, wanda muka baiwa rahama ta daga wurinmu. Menene rahama? Annabci. Domin ayoyi da yawa na Alkur'ani suna nuna annabci ana kiran shi da rahama, amma lokaci ba zai ba da dama ba, mu ci gaba da kissan mu alaramma. Allah ya ce wa allamnahu min ladunna ilma, kuma muka bashi wani ilimi na daga wurinmu. Kun ga wannan bawa sai da Allah ya kambama al'amarin shi, cafa wajada abadan min ibadina, wato suka samu wani babban bawa kuma daga cikin bayinmu. Allah bai jingina bawa gare shi sai in bawan na ƙwarai ne. Da haka Allah ta'ala ya ce mun sanar da wannan bawa namu wato ilimi na daga wurinmu. Yanzu dai abin da naka so ku kaddara a ranku, yanzu Annabi Musa ya zo makarantar da zai yi karatu, kuma ya ga malamin da za a karatu gare shi. Haka nan kawai sai ka ta cikin makaranta ka yi zanne ɗungurungun, malam ya ce lahiya, karatu ni tahoyi. A'a, sai an nemi izini alaramma, ko dai baba ya kawo mutum, ko mama ta kawo mutum, ko yayan shi ya kawo shi, ko a sai fom a cika, in an ba shi admission ya zo ya yi karatu. Da haka Annabi Musa sai ya ce mi?
قال له موسى هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا؟
Qala lahu Musa, sai Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ce ma wannan malamin, hal attabi'uka, shin ko ka yadda ka amince in bi ka, ala an tu'allimani mimma ullimta rushda, akan ka karantar da ni, ka sanar da ni wani abu daga cikin abin da ka sani na shari'a. Menene rushda? Ilimi. Daga duk mutumin da ya nesa nesa da ilimi, ya yi nesa nesa da shari'a. Kuma duk mutumin da kaga ya tunkari ilimi gaba da gaba, to shi ma ya tunkari shari'a gaba da gaba. Allah ka shirye da mu.
قال إنك لن تستطيع معي صبرا.
To kaga kowace makaranta tana da dokoki. Ƙala, sai malami ya ce ma Annabi Musa, innaka, kai dai ɗin nan niya, lan tastati ama iya sabara, ba za ka iya hankurin tafiya tare da ni ba. Da haka ni kuma duk wanda bai da haƙuri baya iya karatu gabana. Jama'a, ko da makarantun Islamiyya, mu masu karantawa a Islamiyya, da Allah halayen mu iri guda ne? Ɗabi'un mu guda ne? Akwai malamin da yana shigowa aji, alarama, ko bai yi faɗa ba za ka ga kowace ta kame kanta saboda ta san ba wasa. Akwai malamin da ya fi sauran malaman shekaru, ya fi su ilimi, amma kuma in ya shigo cikin aji za ka ga kowace ta ɗan saki jiki saboda baya da faɗa. To da haka kowane malami da irin ƙa'ida shi da dokar shi. To sai ya ce ma Annabi Musa, ba za ka iya haƙurin tafiya tare da ni ba. Sai ya ce,
وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا؟
Kamar Annabi Musa ya nuna mai ai zan iya haƙurewa, ya ce a'a, ta yaya za ka yi haƙuri akan abin da baka gama gewayewa da ilimi game da shi ba? Kun ga da yawa idan mutum ya ga an yi wani abu wanda bai fahimta ba, sai ya ji bai samu natsuwa ba. Wani ba rashin samun natsuwa kaɗai ba, bai iya haƙuri sai ya tambaya. Sai ka ji an ce Allah ji kan malami a hikima yin kaza. Allah ya ji kan Sheikh Abdulrahman Funtuwa da rahama.
Amin ya
Malam yana karatu sai yana magana akan Annabi Muhammadu, sai ya ce masinja. Wani malami yana kusa gefe cikin almajiran Malam Abdulrahman, shi bai yi boko ba, bai iya turanci ba, sai ce Allah sarki, Allah ji kan malam, abin bai yi girma ba a ce ma annabi masinja. Shi ya zama masinja irin na ofis. Sai ce to masinjan wa nika nuhi? Na Allah ne ce. Ya ce to shi ke na Allah ji kan malam. To kaga yanzu ya fahimta. Duk sanda ɗalibi bai fahimta ba, za a ga yana tambaya.
Wallahi malam, wasu ɗaliban yadda ka san dan tambaya an ka kawo su makaranta, duk an kai karatu sai sun yi tambaya. To shine Annabi Musa aka ce masa, to ta yaya za ka iya haƙuri abin da baka gama gewayewa da ilimi game da shi ba? Sai ya ce mi?
قال ستجدني إن شاء الله صابرا.
Sannan kuma?
ولا أعصي لك أمرا.
Qala, sai Annabi Musa ya ce, satajiduni insha Allahu sabiran, in Allah ya so zaka same ni mai haƙuri, wala a'si laka amra, ko ba zan taba saba ma umarninka ba. Kun ga wannan ita a ka'ida ga duk ɗalibin da ya kaso ya samu ilimi mai albarka. In aka ce ga ka'idoji da dokokin makaranta, to yi ƙoƙari ya tsare su, ya yi ƙoƙari ya kiyaye su. Amma wannan bai hana wata rana kaddara ta gita a taka doka. To za mu ji in an taka doka da kuskure, yaya malamai suka yi, wani mataki suka ɗauka. Yanzu dai Annabi Musa ya yi alkawali cewa zai yi haƙuri kuma ba zai saba umarni ba. Na'am.
قال فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء حتى أحدث لك منه ذكرا.
Ƙala, sai malami ya ce, to daga cikin dokokin makaranta, in har ka yadda ka bi ni, to kada ka kuskura ka yi man wata tambaya har sai in ni ambata maka bayani game da wannan al'amari. Duk abin da ka gani, duk yadda ya ɗaure maka kai, banda tambaya. Shi malamin, kun ji ka'ida ta yi, bai son tambaya. Tsakaninku da Allah, ko cikin makarantun Islamiyya ba a samu malamin da ya tsani tambaya? Shi akwai wanda so ɗaya ka ya buɗe littafi ya ma bayani ya taya ta yi, amma tambaya ba ya da buƙatar ta. To ita addokar da an ga samu Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Kuma abin da zai ƙara burge ku da wannan kisa ta Annabi Musa, malamin ba a masallaci yake ba, malamin ba a makaranta yake ba, malamin ba a gida ne za a yi karatu ba, transit teacher ne. Malami ne wanda yake matafiyi akan hanya, shi akwai inda ya dosa, haka za a bi shi kuma a yi karatu. Kun ga wannan karatu yana da wahala. To sai Allah ya ce mi?
فانطلقا حتى إذا ركبا في السفينة خرقها. قال أخرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا.
To Allah ya ce fantalaka, sai Annabi Musa da malaminsa suka kama hanya. Wai wannan malamin wane ne? Tun da ku ba ku tambaye ni ba. Ko kuma kuna gudun in ce me yasa kun kai man tambaya? To wannan malamin shine Khadir ko Khidir, wanda malam Bahaushe ya mai Halliru. Su ne wanda aka ce ma mai ruwa, in ji Bahaushe. Eh, in ma shirka ƙasa Hausa ta motsa, in ana fari akara makalla, wai ana neman Allah ya sokar da ruwa, amma jahilan al'umma suna can suna rera waƙa: "Ruwa Halilu, ruwa Halilu, ɗan sarkin ruwa Halilu, mai rawanin ruwa." Kai na ka taba ganin rawanin ruwa?
Ban taba gani.
Wai mai rigar ruwa, mai wandon ruwa. To wanda duk an da riga da rawani da wandon ruwa, ai tsirara yake. Allah ya shirye da mu. To wannan annabi shine Khadir ko Khidir. Da haka in kina da miji, ba Halliru za ki ce mai ba. In ma Hallirun kika cewa, yanzu ki koma albarkacin waliman mama, ki canza mai suna, ki ce ya Khidir ko ya Khadir, kaga zan daɗi. Allah ya sa mu dace. Allah ya ce to sai suka kama hanya su biyu, hatta iza rakiba fi safina, har suka shiga jirgin ruwa. Wato tafiya ta kai su bakin gaɓar teku. Malam ba kuɗi, ɗalibi ba kuɗi. Amma me ya faru? Waɗannan masu transportation a cikin ruwan sun san shi Khadir. Ala gafarta malam, ina za a yi ta za mu ƙetara ne, amma dai ba mu da ko sisi. Sai suka ce, a ba matsala, ku zo mu ƙetarar da ku. Shi yasa malam, arzikin da aga malamin Islamiyya wallahi ba ƙarami ba ne. Akwai mai gidana wanda ya ɗauke ni aiki, Allah ji kanshi da rahama, tsohon malamin makaranta ne. Sau da yawa in muna tattaunawa da shi sai ya ce, "I never regret being a teacher." Ya ce ba ni da na sani kasancewa ta malami. Dan in kana biɗan wanda adda farin jini cikin al'umma, to samu malamin Islamiyya. Yanzu duk taron matan ga in ka haɗu da su, wata ba ta hankurewa guda ta wakilce su ta ce maka assalamu alaikum, sai dai assalamu alaikum, assalamu alaikum. Uwa uba ka haɗu da 'yan yara, wani ma sai ya maimaita so uku ko so huɗu.
Ka diba wasu lokuta in muka yi wa'azi a wasu masallatai, wani yaro ya gaisa da kai ya koma ya zagayo, ya gaisa da kai ya koma ya zagayo, ya gaisa da kai. Shi yasa in dai ba kaddara Allah ba, mi haɗa malamin islamiyya da hawan jini? Allah ya samu dace. To shine sai suka shiga jirgin ruwa. Suna shiga jirgin ruwa, jama'a, an kai tsakiyar ruwa, gabar ruwa, yamma ruwa, kudu ruwa, arewa ruwa. Annabi Musa na kallo sai ga malamin ga ya kai da gatari. Mi zai yi da gatari? Sai ga yana sarin jirgin ruwan ga. Kuma kyauta an ka ɗauke su, kai ko da kuɗinsu an ka ɗauke su, yana bari a huda jirgin ruwan nan? Saboda in an ka huda jirgin ruwan nan, da shi da duk waɗanda a ciki, ina makomasu? Kun ga halaka za su yi. Da haka Annabi Musa gashi an same sharaɗin tambaya, amma sai ya kasa haƙuri, ya ce, "Dibo algafata malam, akharaqataha, yanzu za ka huda jirgin ruwan ga, litughriqa ahlaha, domin ka nutsar da waɗanda a ciki." Kaga shi ma yana gudun ya nutse, amma sai ya ce don ka nutsar da waɗanda a ciki. Laqad ji'ta shay'an imra. Gaskiya malam, ka zo da al'amari wanda a babba. Jirgi tsakiyar ruwa ka hude shi. Yanzu da Allah, Annabi Musa ya taka doka ko bai taka ba? To mi malam ya ce mai?
قال ألم أقل إنك لن تستطيع معي صبرا.
Qala, sai malami ya ce masa, "Alam aqul innaka lan tastati'a ma'iya sabara? Shin ban gaya maka ba, baka iya haƙurin tafiya tare da ni? Kace kana iyawa, ko ban sa ma wa doka ba?" Ashe karin farin idan ɗalibi ya taka dokan makaranta, sai a tunatar da shi, baka karanta ba a jikin fom ɗin da ka saye lokacin da ka shigo makaranta? Baka duba ba a allonmu na sanarwa da ke laƙe a cikin makaranta cewa kaza doka ne? Sai a tunatar da shi. In mantuwa yayi, yanzu an tuna mashi. To da haka Annabi Musa sai ya ce mi?
قال لا تؤاخذني بما نسيت.
Sannan kuma?
ولا ترهقني من أمري عسرا.
Kala, sai Annabi Musa ya ce, "La tu'akhizni bima nasitu." Ya ce, "Allah gafarta malam, dan Allah kada ka kama ni da laifin abin da na yi akan mantuwa." Domin mantuwa ba a tsakankane mu 'yan adam ba, har a wurin Allah mantuwa uzuri ce. Mantuwa uzuri ce. Da haka mata, ku dinga yi ma mazajenku uzuri in sun mance. Kuma magidanta, ku dinga yi ma matanku uzuri idan sun mance, kamar yadda malami ya dinga yi ma ɗalibai uzuri in mantuwa ta kama. Ya ce, "La tu'akhidhni bima nasit." Kada ka kama ni da laifin abin da na yi na mantuwa. "Wala turhiqni min amri usra." Kada ka kallafa mani wahala a cikin al'amari na, a ɗan sassauta man, alajikan malam. Na'am.
فانطلقا.
Yanzu kun ga an wuce nan wurin. Allah ya ce fanṭalaqa, sai suka ci gaba da tafiya.
حتى إذا لقيا غلاما فقتله.
To jama'a, ga wani abu, ko ke ce wallahi sai ke magana. Yanzu an ƙetare teku, an hau gaba, an shiga gari. Suna shiga gari sai sun kaga 'yan yara suna wasa. Sai ga wani yaro wanda ya fi duk yaran kyawu, kamar yadda malaman tafsiri suka faɗa. Sai Khadir ya kira yaron, ya ce, "Kai yaron nan, zo nan." Yaron na zuwa, sai Khadir ya kama kan yaron ya murɗe, ya kashe shi. Don Allah, ko ke ce kuna tare da mutum ya kashin kai, ba ƙara a isko kuna dambe ba, dai in kamu ne a kama shi, kai ka tsira. Da haka Annabi Musa sai ya ce mi?
قال أقتلت نفسا زكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا.
Annabi Musa sai ya kasa hankuri, ya ce, "Allah jikan malam, aqatalta nafsan zakiyatan ko aqatalta nafsan zakiyatan bi ghairi nafsin? Yanzu Allah gafarta malam, zaka kashe rayuwa ta ɗan ƙaramin yaro, tsarkakakke rayuwa wadda ko zunubi bata fara ɗauka ba, balantana a ce laifi yayi, bi ghairi nafsin, kuma yaron ga ba wani ya kashe ba. Laqad ji'ta shay'an nukura. Wallahi malam, ka zo da abu mai matukan muni." Yanzu Annabi Musa ya ƙara magana ko bai ƙara ba? Kaga ya ƙara laifi na biyu. Mi malam ya ce mai?
قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا.
Ƙala, sai ya ce ma Annabi Musa, "Ashe ban gaya maka ba, ba ka iya haƙurin tafiya tare da ni? Kace kana iyawa. Yanzu ya an kai ka sake tambaya ta?" Me Annabi Musa ya ce?
قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني قد بلغت من لدني عذرا.
Kala, sai Annabi Musa alaihi salatu wassalam da kanshi ya yanke ma kanshi hukunci. Ya ce, Allah ji kan malam, in sa'altuka an shay'in ba'adaha, in har na kuskura ni sake ma wata tambaya bayan wagga ta biyu da na yi, fala tusahibni, Allah ji kan malam, kana ikorata. Qad balagta min ladunni uzra, haqiqa duk yadda aka uzuri, Allah ji kan malam, kaman uzuri. Ba mu fara tafiyar nan da kai ba sai da ka faɗa man sharaɗi. Na zo na taka sharaɗin ga na farko, amma na ce ma mantuwa na yi. Na zo na sake taka abin nan ne sharaɗin ga na biyu. To yanzu Allah ji kan malam, in na cika uku, to duk hukuncin da an ka yanke mana yadda. To me ya faru?
فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه. قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا.
Allah ya ce fanɗalaka, sai suka ci gaba da tafiya, hatta iza ataya ahla qaryatin, har suka zo a wajen waɗansu mutanen wani gari, wani ƙauye, istata'ama ahlaha. Annabi Musa da malamin nan nashi sun ka nemi masauki a garin, an ka hana masu. Sun ka nemi a taimaka musu da abinci, an ka hana masu. Duk abin da sun ka nema sai an ka hana masu. Shikenan suka ƙara nausawa cikin gari. Ana zuwa cikin gari sai sun ka cimma wani bangon katanga ya sunkuya haka zai faɗi. Shikenan ana ganin wannan bangon, sai malamin Annabi Musa ya tura bango, sai bango ya miƙe tsaye sat, kuma an hana musu abinci garin ga. Annabi Musa, ka san malami, ɗalibi iya fara karatu sai ya ga kamar yana bullowa inda malami bai gani ne. Sai Annabi Musa ya ce, a aljikan malam, law shi'ta, kaga da ka so, ittakhasta alaihi ajara, ai da sai ka bari sai an yi jinga, in mun samu kuɗi an ka ba mu kuɗi mu tayar musu da katanga, mu ko mu ci abinci. Annabi Hadir ya ce, na gano ka, tambaya ce kaka so kai misa ni tayar da ita, amma ka yi haka. Haka ne ko? Ya ce to sai ya ce mi?
قال هذا فراق بيني وبينك، سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا.
Ƙala, sai malamin ya ce ma Annabi Musa, wannan shine rabuwa tsakanina da kai, don haka yau za ka samu dismissal letter, za a kore ka daga makaranta, ka koma gida, abinda ka samu ya ishe ka. Yake cewa amma duk da haka zan baka labari bayanin waɗanga abubuwa guda uku da na faru waɗanda baka da ilimi game da su. Da haka ku koma baya can inda ya fara sassaƙe jirgin ruwa, me ya faru?
أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها.
Saboda mi?
وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا.
To sai malamin nan na Annabi Musa ya fara mashi bayani, ya ce amma jirgin ruwa wanda ka ga nan sa gatari na ɓantale wani allo daga cikin allunan shi, wannan jirgin ruwan na wasu miskinai ne talakawa, suka yi joint venture, suka haɗa kuɗi suka sayi jirgin ruwa, suna safaran mutane daga wannan gaba zuwa wannan gaba, suna samun 'yan kuɗin da suka ciyar da iyalinsu. To a daidai wannan lokaci da muke cikin jirgin ruwan, akwai wani sarki nan a gaba ya turo fadawan shi cewa duk inda an ka ga lafiyayyen jirgin ruwa a ƙwace ke mai shi. Yanzu wannan illar da Annabi Khadir ya yi ma jirgi, kun ga za ta sa in an zo jiragen da ake karbewa ba za a karbe wannan jirgin ba. Yanzu Annabi Khadir taimakon su yayi ko cutar da su yayi? Kun ga taimakon su yayi. Da haka an ba Annabi Musa bayani, ya gano ashe yi ma jirgin ruwan aibi ba illa ba ce, taimako ne. To shi yaro da ya kashe fa?
وأما الغلام فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا.
Ya ce amma shi kuma yaro da ka ga na kashe, da innatai da babanai masu imani ne, amma shi yaron da ya girma kunkun kafiri za a yi, kuma kafircin sai ya shafi uwar da uban, sai ya maishe su kafirai.
Da Allah, da a bar su su mutu suna da imani, shi ma yaron a kashe shi tun yana ɗan ƙarami ya shiga aljanna, da a bar shi ya girma ya zama kafiri, kafirci ya shafe su, shi ya mutu kafiri, su su mutu kafirai. Da Allah, a kashe yaron nan ko a bar shi, wani ya fi? Kun ga ƙara a kashe shi. Da aka kashe shi da an ka yi, taimako ne ga uwayen ko ba taimako ba ne? Shi karan kan shi yaron taimako ne ga rai ko ba taimako ba ne? Ya ce to sai Allah ya yi nufin.
فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما.
Da haka sai muka yi nufin Ubangijinka ya canza masu wani yaro wanda ya fi wannan tsarki, kai da ka faɗin nafsan zakiyatan, to za a canza masu wanda ya fi wannan yaron tsarki, wa aqrabu ruhuma, kuma wanda ya fi wancan yaron tausayi. Shi yasa malaman tafsiri, malaman tarihi suka ce da Allah ya tashi canza masu sai ya ba su ɗiya mace. A kuma kun sani, ni duk zaman mazan ga wurin ga bai hana in faɗi gaskiya. Tsakaninku da Allah, da ɗa namiji da ɗiya mace, wa hi tausayi? Ɗa namiji in an kai mai aure, duk abin da ya samu, wa yaka tunani? In an samu ɗiya, wa yaka tunani? Amma ɗiya in kai mata aure ta samu kuɗi, ba abin da taka tunani in banda innarsu da babansu. Kai mata, Allah shi muku albarka. Mama fa, kai malam, wato sunan da aggare ta, sunan ɗiya ta ce ta 13.
A'a. 13.
13. Ko kana ganin ban kai can ba?
A, ka wuce.
Dan ka ku ɗauka wai ni nan ne ya ku ce Allah sarki, ƙila yanzu ɗiya ne sun kai uku. To ba uku ba, 15. Shi yasa kaga mun huta.
Gaskiya ne.
Ka san huta da mun kai? Mu yanzu ba mu da kasuwa ba, ko son mu balle a aure mu.
Allahu akbar.
Wallahi malam, da an ke kina iya tukin tukunya lamba 10. To mu muna da masu tukawa gida, ba shikenan ba? Allah ya sa mu dace. To kaga ƴa mace ta fi tausayi malam. Sai aka musanya musu wanda ya fi wannan ɗan na farko tsarki, wanda ya fi shi tausayi. Yanzu nan ma taimakon su an kai ko ba taimakon su an kai ba? To ga katanga can ya taye, ita mi a dalili?
وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري.
Menene wannan?
ذلك تأويل ما لم تسطع عليه صبرا.
Ya ce shi kuma bangon gini da ka ga na tayar na waɗansu yare ne marayu guda biyu fil madinati, a cikin birnin. Jama'a, da tada katangar da ba da labarin duk an kwana? Ba kwana ba. To amma farko sai an ka ce wato hatta iza ataya ahla qarya, kuma yanzu an ka ce almadina. Me yasa? Wancan karo mummunar mu'amala an ka ambata, shi yasa sai an ka ce ma garin ƙauye. Daka duk inda aka mummunar mu'amala ƙauye ne. Duk wanda kaga yana mummunar mu'amala baƙauye ne. Annabi ya ce man sakanal badiyata jafa. Duk wanda ya zaɓi ya zauna ƙauye ba zai je birni ba, to za ka gan shi akwai jifa'i ga al'amarin shi. Malam, baƙauye ne ka hawan rufewa ya zuro dame ya ce ma mata ta yi riƙa, in na gero ne da ta riƙa damen nan, to shi yanzu in ya dawo hura zai isko da mamma. In na dawa ne yana tuhin in ya dawo ya isko tuwo iya kashe ci. Akwai jifa'in da ya kai ga haka? Baƙauye mata ta tana da baƙin kwaɗai, haurunta har sun yi gashi saboda kwaɗai. Amma sai ya tattara zabbi ne ya kame ke alarama, ya zo gari ya sai ya sai mata ƙunshin rogo. Baba ya ce a rage haka nan. To ai kuma kai baba, ba wai haƙiƙanin ƙauyen ba, duk wanda ka ji an ce ma baƙauye jahili ne. Wanda duk ya yi karatu komi zaman inda yake ƙauye birni ne, kuma shi ɗin ɗan birni ne. Da haka baba nan duk ɗan birni ne mu. Ni ma ba ku ga daga ƙauye na zo ba, wa ja'a bikum minal badawi. Allah ya samu dace. To shi kenan sai ya ce mai wannan katangar da ka ga na tayar ta wa'yansu yara ce guda biyu marayu, kuma babansu mutumin kirki ne. To To sai Allah ya yi nufin A sannan ƙarƙashin wannan katangar akwai wata taska ta kuɗi da babansu ya rufe masu, dan in suka isa ma'isar ƙarfinsu suka girma sai su tone ke wannan taskar.
Wa kana tahtahu. Arada rabbuka.
To amma yanzu idan katangar ta faɗo ta haye wannan taskar, kaga da su da ita haihata haihata. Da haka sai ya tayar da wannan katangar domin in sun girma su fito da wannan taskar tasu. Wannan kuma wata rahama ce, wani tausayi ne daga wurin Ubangijinka. Malami ya ce ma Annabi Musa, duk abubuwan ga uku da ka ga na yi, babu wanda na yi bisa ga raɗin kaina, da umarnin Allah na yi. Da haka wannan shine bayanin ababen da ka kasa haƙuri tare da su. Da haka kama hanya ka in kama hanya ta. Jama'a, cikin kissan nan mun fahimci cewa shekaru ba su hana aimi, ba su hana karatu. Tunda yanzu don girman Allah in an ka ce duk tsohuwa ba ta shiga aljanna, wurin ga da yawa za su koma gida suna kuka. Ka san wata mata lokacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka san wani lokaci Annabi yana ɗan raha da nishaɗi, wata tsohuwa ta zo ta mammokaɗe da ita ta tsufa da muryar nan irin ta tsahi, ta ce ma Annabi, don Allah a roƙan mata Allah ya shigar da ita aljanna. Sai Annabi ya ce, ai tsohuwa ba ta shiga aljanna. Yana faɗin haka sai ta juya ta aza hannu ga kai ta kuka. Sahabbai sun kada sun ka ce, ya Rasulallah, ga fa mataccen da kace tsohuwa ba ta shiga aljanna ta juya tana kuka. Annabi ya ce a kira ta. An ka kira ta, mi kika wa kuka? Ta ce ka ce tsohi ba su shiga aljanna. Ya ce ba shi nika nuhi ba, ba a shigar da ke aljanna haka ka kantare mummu kaɗe da ke, sai an maishe ki budurwa yar shekara 33, an ƙere ki, an maki wheel balance, an maki alamin, an maki fenti, an maki saitin hama da kafireta, kin koma cikin hayyacinki, sannan a kai ki aljanna. Yanzu gafata malam, in duk wanda mata ta yi ta tsufa haka za a kai su aljanna, ai ka gare jin daɗin ragagge ne. Ke da tsoho, shi da tsoho, iyaka auren nan na miƙo man buta, ke dafa mai ruwan sanyi zahi, ya yi alwala, ya ce ya gode, amma ba wata mu'amala. To sai an mai da saurayi namiji saurayi, sai an mai da mace budurwa, haka za mu shiga aljanna insha Allahu ta'ala. Allah ya kai mu aljanna. Abu na biyu, kissa tana nuna muna duk sanda ka fara karatu baka barin karatu sai ka mutu. Shi yasa malamai suke cewa minal mahadi ila lahadi. Kai har yan boko sun ce da wannan, domin one of the definitions of education, they define education as what happened to us from the day we are born to the day we died. Suka ce abin da ake ce mai ilimi shine abin da yake faruwa gare mu daga ranar da aka haife mu har ranar da za mu koma zuwa ga Allah. Da haka jama'a, wadda ba ta zuwa makaranta cikin matan ga, wallahi ki makan ki qiyamul laili, ki gama da qiyamul nahari, ki koma makaranta. Mai shan ruwan tsuntsaye, ki koma makaranta, ki dinga zuwa koyaushe. Wadda sai ta ga dama, ka sa waɗanda zafi ka koro su lokacin zafi, sai ka ce a'a wallahi za ni makaranta ko iska in shawo, ba karatu ya kawo ki ba. To ki gyara niyyarki, ki dinga zuwa makaranta don Allah. Waɗanda ka zuwa koyaushe su roƙi Allah ya karɓi rayuwarsu suna karatu. Allah muna roƙonka, Allah ka karɓi rayuwarmu akan ga hanya.
Su zan ke biyan kuɗin makaranta.
Sannan ƙarshe, kun ga dai Annabi Musa sai da an kai sharuɗa da shi ya shiga ko? To ku ji tsoron Allah, ku dinga biyan kuɗin makaranta tsakani da Allah. Kai da ce to shi wannan ba shi don Allah, ke da kai don Allah ba ki biyan kuɗin, ba ku biyan kuɗi. Kuma da yawa wata matsala da aka samu ga uwaye mata, amma ba irin mama ba, akwai waɗanda ka kai ma malaman makaranta takakka, har in ta ga mai ƴar ƙaramar iba ne ba iri na ba, tana iya zungura ta yi. Amma ni wallahi duwar ta gani tsaye haka, ta san in ne yawa kita guda sai ƙasa. Daga sai dai magana hatan baki, amma ba ni zunguruwa. Amma dai duk da haka ban rena muku ba, Allah shi muku albarka. Da haka don girman Allah ku ƙarfafa 'ya'yanku zuwa makaranta, ku dinga ƙarfafa su wajen tsare dokokin makaranta. In an baka yara kashi makaranta, ku ƙara masu, shi zai sa su zama nagari. Akwai abokin aiki na, kasan shi, Likiman Lazina Amanu.
Amanu.
Shi sanda suna islamiyya, makwabta suke da wani gida, shi in an baka su kashi makaranta, in sun zo gida sai a ƙara masu.
Makwabciyarsu in an baka ƴaƴanta kashi makaranta, sai ta kai takakka makaranta, ta ci ɗamara, ta taɓa hannu tana tuma, billahi lazi ta gaji da haihuwa, rana na kashewa. To abinka da ƙurciya, ya ce wallahi shi wancan lokaci ya so a ce waccan mai kai takakka a innasu. Ya ce sai da baya ya gano ashe gatanci ne aka yi masu. Ya ce kai saboda tsabar bai son karatu, har fetur ya taɓa ɗiga ma idanu ne. Wai me a hikima haka? In ya makance an huta, ba a tura shi makaranta. Wannan bata isai ba, wata rana gaba ɗaya sun ka tattara kayan su makarantar boko sun ka ƙone. Don mi? Dan dai a ce kai makarantar ga ta ishe mu, dawo gida. Amma Allah ta'ala ya ƙaddari yanzu zaman da aka yi shi ɗin mahaddacin Alƙur'ani ne. Yanzu zaman da aka yi ya yi digiri, ya yi masters, kai har an ba shi ɗanin riƙon ofis ɗin mu yanzu. Da Allah wannan bai zama aya ba? To kuma in ana magana karatu ba wanga ɗaya za ku ɗan tsayawa gare ba, har da na boko in ana tattaɓawa a tattaɓa. Dan ni ma kun ji ina ɗan karambani, ina ɗan turancin ga duk da ba iyawa na yi ba. Shi ilimi fiffike biyu ne, da na hagu da na dama, da ilimin addini da na zamani. Shi yasa wani sai ka ji ya ce wai shi ina ya san wagga barkata da aka yi. Ni fa na karanta kwamfuta ne, akramakallah. Shi yasa duk waɗanga abubuwa na social media, Facebook, WhatsApp, Badoo, Viber, BBM, Eskimi, Netlog, YouTube, Tango, Instagram, Telegram, TikTok, babu abin da ba zan iya baka bayanin yaya shike ba. Kun ga in mutum bai karanta wannan ba, ya farka tsakiyar dare ya ga ɗiya ta yi riƙe da waya, ya ce ke lahiya? Ta ce baba TikTok nika yi. Sai ce to a TikTok ka lahiya, saboda bai san TikTok ba. Amma in ya san TikTok yana cewa baka ni wayan nan, dan ya san mugun abin da a ciki. Allah ya shirye da mu. Sannan Na'am.
Malam, na isar da wani sako ga Sun aiko sun ce in boko ne ana biya, amma in nan sai a ce babu.
Ƙwarai da gaske, wallahi in boko ne muna biya, har da ni cikin masu biyan na boko. Amma in na islamiyya ne sai ga muna ta kwane-kwane, muna ta kawo uzuri. To ba daidai ba ne. Boko ba ka da tabbacin cin amfanin shi, amma ilimin addini ko ka ce insha Allahu ko kaka ce insha Allahu sai ka mutu. Ayoyi sun gudana wallahi malam, akwai wanda ya yi shekarun boko, ya yi digiri, ya je NYSC. Ran da ya karɓi certificate ta NYSC zai koma gida, ya haɗari ya mutu. Certificate ɗin ta zan ta banza, banzan ma har da wohi. Amma inda ilimin addini ne fa, man rabbuk sai ya ba da amsa, man nabiyuk sai ya ba da amsa, ma dinuka sai ya ba da amsa, amma jahili bai iya ba da amsa. Allah ya ba mu ikon kiyayewa. To ƙalubale gare ku uwaye na maza, Allah shi ƙara lahiya da nisan kwana. In ba tsoro ba, zuwa baɗi ni har shekara guda ni baku. In ba tsoro ba, zuwa baɗi a gayyato mu a ce ga wani baba shi ma ya sauke Qur'ani. Za ni zo? Zan zo walima duk a ƙare ta baka karantar da maza. Maza ai wacewa suka yi. Ko masallaci ka fara inna alhamdulillah sai ga ana laga riguna ana hita. Da haka mata muna addu'a Allah ya ƙara muku imani, Allah ya ƙara muku son addinin musulunci, Allah ya shirya muku zuri'arku, Allah ya ƙara yawaita mana ire-irenku. Wallahi ku ji da kyau, duk inda na tai sai na bugi gaba, amma bugun gaba na godiya ga Allah in ce ni malamin mata ne. Arama ko ba haka abin shike ba?
Ƙwarai.
Madina da mun kai ta wa'azi da kai, mafi yawan masu tsaya wurin suwa ne?
Mata ne.
Makka in muna wa'azi, mafi yawan masu tsayawa suwa ne?
Mata ne.
Mata ne.
Har da sadaka suka bayarwa.
A, to ni kaka faɗa mata na ba da sadaka? Wallahi ranar Arafa, kwagiri na da na ɗaura nan, wallahi da na gitta layin mata, na rantse da Allah sai da ya cika har ina ba wani riko. Mata, ai ka dibe ni da kyau ka gani. Hankali na kwance.
Ga ka nan dibir dibir.
Dibir dibir da ni, ɗan duma duma, kai Allah shi muku albarka. Ina jin ai wa'azi da yayi wa'azi ko? To abin da muka faɗi ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Kurakurai Allah shi yafe muna. Mama, Allah shi ƙara lafiya da nisan kwana. Allah shi ƙara ma rayuwa albarka.
Daɗi na da ilimi. Shi fa wanda ya karanta tarihin mama ɗaya ne daga cikin 'ya'yan mama, amma baka ganewa sai ya faɗi suna ne, ya ce yana aiki wuri kaza, kuma ya ce waɗanga su ne 'ya'yanta, bai ce mu ne 'ya'yanta ba. Ka Allah da shi albarka. Ai ilimi ilimi ne. Arama yadda mun ga taru nan, Allah ya haɗa mu da su aljanna. Allah ka shigar da mu aljanna. Allah ka ba mu aljanna firdausi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Allahu akbar. Dan masanin Bungudu kenan, Imam Nasiru Bala Bungudu. Muna fata Allah ya saka mu malam da alkhairi. A gabaninmu.